Nufawa sun ba da guduma ainun wajen jihadin Ɗan Fodiyo. Can baya ma kenan. Duk da cewar tarihin yana cewa ne Malam Abdulrahmanu, kamar wasu suna cewa ba don abin da ke tsakaninsu da Katsina ba, wasu suna cewa Batoranke ne, ba Banufe ba. Amma Nufawa suna cewa ne a'a, shi Banufe ne. Don Nufawa ta hanyarsa suka shiga, su suka kai musulunci kudu. Nufawa su suka kai musulunci kudu, kudun Yarbawa. Duk da cewar Yarbawa, musamman mutanen Oyo da mutanen Lagos da mutanen wani yanki na Benin waɗanda ake ce masu sunan yarensu Afemai, su musulmi ne da daɗewa, mutanen Auci kenan. Amma musulunci tsantsa na koyarwa, haddace Ƙur'ani, gina masallatai, gina makarantu, Nufawa su suka kai musulunci ƙasar Yarbawa. A Lagos Island, aka ce in za a yi bincike a Lagos Island, rabinta Nufawa ne. Rabin Lagos Island Nufawa ne. Ka gani ko? Rabin Lagos Island, wanda kaga su ne asalin Lagos, rabinta. Yanzu limamin Lagos, na manta da sunan shi, yanzu Bayarbe ne, amma a tarihi shi Banufe ne, wanda yake shine limamin Lagos. Don akwai masallacin da ake kira da Lagos Mosque, a Lagos Island take. Arisekola, wanda abin nan Folawiyo, wanda ya gina Sultan Bello, shi ya gina da Lagos Mosque. To limam shi ana kiran shi limamin Lagos, don shi ne limamin da yake hulɗa da Oba na Lagos, Oba Rilwanu Akiolu. To shi Banufe ne a zahiri, amma yanzu shi ya zama Bayarbe. Don haka Lagos Island, tarihinsu tarihi ne na Nufe, amma yanzu sun zama Yarbawa. Kamar yadda mutum ya zauna a wani wuri, mutane da yawa saboda ƙaura, inda za a ba da tarihinsu shekaru 100 da suka wuce, za su ga su da suke cewa mu ne yanzu, to ba su ɗin ba ne, wasu ne daban. Yanzu su ne, yanzu sun zama haka ne saboda zamantakewa, don ƙauran da kakanninsu suka yi.